Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kuma inda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Bahaushiya, babi na 18. The Game. Ina tsaye har na daina ganin su, ji na yi an ce, "Munafukai, ina zai kai mana yaron mu?" A razani na jiya ina kallon Baba Habu, baki na na rawa, na ma rasa me zan ce mishi. "Zaki bani amsa ko sai na falla miki mari?" Ni ma ban sani ba, ko ya tsinka min mari wanda ya gigita ni har sai da hanci na ya fashi. Kuka na fasa tare da riƙe fuska na. "Zaki yin magana ko sai na taka ki?" Wani irin shakurarren kuka na saka mishi. Jar buhu mai tsaba mai algarara, Hajiya Husna, gaya min me zan yi wa wannan tsohon kwanon, in ji Manga. Zaro ido na cike da mamaki, ya shiga nan ya sauya haka? Tsakani da Allah Manga yake shirin baje Baba Habu. Shan gaban shi ne cikin tsoro na ce, "Don Allah ka rufa min asiri, kafa ka fara shaye-shaye ne? Alkur'ani da kin bar ni na kaddamar mishi yasin ko tsohona ne ta ce zai taba inuwar gidan Baba Habibu sai na san bace mishi keya." Hajiya, shiga abinki, ba ki da damuwa da kowa, ki taka uban kowa ki kwana lafiya, ni Manga sai na sare kan mutum da dorina. Ikon Allah, an ci a raina, yaushe Manga ya koma haka? Dakta mana shine yayi wannan aikin. Shigewa na yi cikin gida don ba zan iya jin haukar Manga ba, domin zantuttukan shi yana neman sa ni ciwon kai. Ina shiga cikin gida na samu yan uwana ana ta labarin dakta. Wani jaka Mima ta bani cikin murmushi ta ce, "Ehe, a addar mu ni ma Allah ya bani lahiwa handsome." Duka na kai mata, Mubarak ya kwashe da dariya. Abdul ya ce, "Addar mu, wallahi gayan ƙarshe ne. Shiga ɗakin mu kiga har yanzu da kamshin turaren shi. Gaskiya kin iya riko wuyar gayu kuma yawan ba sun dace da ina jin su da suka ishe ni da yaban shi. Ban san lokacin da na buga musu tsawa ba da cewa, "Dalla ku yi min shiru. Kun ga mutum duk hankalinku ya tashi, waye ya gaya muku soyayya muke da shi? Malamin mu ne, kuma yadda kuka zage nan ba musulmi ba ne, arne ne." Na faɗa musu a raunane, wanda ni kaina ban san na yi hakan ba, sai dai na san kiran shi arne yayi tasiri a zuciyata sosai. To meye kuma na kuka tunda arne ne? Ai shikenan, mu dai muna son shi haka, in ji Mima. Tsaki na yi zan shige ɗaki. To mu kan muna yin shi, kuma Allah ya sa ya musulunta a sanadinki. A basace na juya ina kallon shi na ce, "Idan ka ce tausayi na yarda, amma musulunci ga members Christian Association of Nigeria CAN, ka san me ka ce? To mataimakin shugaban CAN ne na ƙasa, shugaban matasan coci na arewa baki ɗaya. Zan iya yarda idan an kira shi mai ruwan musulunci, amma ya musulunta is not easy, domin zai iya zama faɗa tsakanin musulmi da kirista." Ina gama faɗar haka na shige ɗakin ina kuka, wanda ban san dalilin shi ba. Shigowa innar mace yi ta ganna zaune da kayan da Mima ta bani. "Asma'u, meye na kuka?" "Ina ban sani ba ni ma." "To ko dan an yi maganar malamin ku ne?" Gyaɗa mata kai na yi. "To baki son maganar shi ne?" Sun koyar da kai na yi, na ja hanci na sannan ce, Ina ta musu bayani sun ki su fahimci ni babu soyayya kamar yadda suka yi tsammani. Shine ya bani haushi, shine abin kuka, amma ai kannanki ne kuma dole su yi miki musu. Lokacin da ya zo na ga bakon yanayi a tare da ke, kinki na rawa kika dawo don ki karrama shi. Idan na fahimta yana da wata muhimmanci a tare da ke. Sannan na ji kina ce mishi dan ahalin kitabu ne ko? To tunda babu soyayya, don Allah ki tsare kimar ki da addinin ki, ko da akwai soyayyan dole ki kula da kanki. Wasu na muna buƙatar natsuwarki da kamalar ki. Dan Allah kar ki watsa mana ƙasa a ido. Innar mu ta yi min nasihar da ta sa ni kuka, sannan ta yi min addu'a sosai, sannan ta bani shawara yadda zan kama kaina don kar ya ɗauka abin hannun shi ya sa ni nake bibiyar shi. Bayan sallar isha muna zaune a tsakar gida, bayan mun gama cin abinci baba ya kalle ni sannan ya ce min, "Ɗazun na ji kuna shirme da ƙannenki, shine har da kiran mutumin da ya zo gurinki da arne. Husna, me yasa baki da harshe? Kullum harshen ki yana yawan kaifi sosai. Komai sai kin aibata alƙiblar shi. Idan arnan ne baki gode wa Allah ba, mutum ya ɗibo tafiya tun daga Kaduna ko na ce Zaria, amma bayan tafiyar shi ki bi shi da maganar arne. Ba na son haka, domin kar wata rana ki yi kuskuren da ba za ki iya gyarawa ba." Haka baba ya min faɗa sosai sannan ya tashi ya koma ɗakin shi. Ni ma dai yau kukan dare ya ƙare tun da yanzu ina da tudun dafawa. Karfe 12 ya isa Zaria, kai tsaye gidan shi na staff ya wuce. Yana shiga wanka yi sannan ya kwanta, bai tashi ba sai da kiran sallar asuba ya tada shi. Ban ɗaki ya shiga ya yi brush sannan ya dawo ya buɗe Bible ya fara addu'o'i har ƙarfe 6. Wanka ya shiga, a hankali yake jin wata irin nutsuwa tana shigar shi. Yana gama ya zo ya shirya cikin normal half jumper, sai wandon brown kaftani, ya gyara gashin kanshi ya kwanta. Kallon fuskar shi yayi sannan ya ɗauki kayan shi. Yana fitowa kicin ya shiga ya soya kwai da ruwan tea ya haɗa, sannan ya fito a natse yake ci, wani irin daɗi yake ji, musamman idan ya tuna babu abin da Ahil ya isa ya yi wa Manga. Yana gamawa ya tattara kayan, sannan ya wuce ban ɗaki ya kuma brush, sannan ya fita. A hankali yake jan motar shi yana juya abin da ya faru tsakaninmu. Murmushi yayi sannan ya ce, "Cried lady." Murmushi ya kuma saukiya yana zara ido, shi ma ya ce haka. Ta fidda golden eyes ɗinta, sai cutie lips ɗinta nan, dark brown short strawberry nose ɗinta nan shi ɗaya, sai dariya yake yana faɗa yana dariya. Kai haƙuri ka ci wani abu saboda kar ba kai baƙona ne, addinin mu tana girmama baƙo. Wow, ga mace nan da bana wacce ta san kanta. Haka yi ta surutun shi ɗaya har ya isa makaranta. Yana fakin Ahli yana shigowa. Kusan a tare suka fito, sannan suka runguma juna suna gaisa, kowa wucewa ya inda yake da zama. Ƙarfe 1 sai ga Dabana a fujajen, ganin shi ya sa ta zubewa akan kujerar da ke kallon shi. Ta ce, "Bature, mafarki na wai ka you fall in love da wata Muslim lady, shine na zo ganin ko da gaske ne, ashe mafarki ne. Hatred is as blind as love." Ƙura mishi ido ta yi kamar za ta saka kuka ta ce, "But ni da kai we are in love, kuma bana jin tsanar sai dai a idan Jafo saying is half avoided. If you are prepared to face a problem or difficulty, it will be easy to deal with. Dibana, ni na gaya miki a gaban kowa ni ba na son ki, ni babu su a zuciyata. Please ki bar min office, kuma ki yi haƙuri, ga ring ɗin engagement ɗinmu." Miƙa mata yi sannan ya tattara kayan shi ya fita zai bar ofishinsa. Bature, a ba da excuse is better than none. Bai juya ba ya ce mata, "I'm always give you my excuse even if it is poor one. Please zo ki fita because God bless you with many miracles. Ba komai, amma I promised you babu wata macen da za ta zauna da kai, mark my words." Tana gama faɗar haka ta zo ta tsaya a gaban shi za ta wuce ta ce, "You ka cutar da son da nake maka. Allah sai ka yi da na sanin bature dina da kuka yi. Ba zan taɓa barin ka ka yi farin ciki ba, sai na zame maka fitina a rayuwarka. Muna nan da kai." Goge kwallar da ke sauka daga idanunta ta yi sannan ta ce, "You shall see how you will get successful in your life." Da kuka ta bar ABU tana mai alkawarin sai ta rama abin da ya yi mata. A can bakin gate suka haɗu da Ahil, ya bata haƙuri kamar shine baturen da ya lalata mata rai. Ya yi mata alkawarin zai mishi magana. Tun da ya rage saura kwanaki 12 na koma Zaria nake haɗa kayana. Sai dai da na duba sai na ga duk sun sha ruwa, don a sallah mun yi kala huɗu kowanne. Duk don ban sa kowa a Bauchi ba, amma na yi kasadar shiryawa, na zo na sayi kayan irin su material, ƙananan atamfofi, sai na kai wanti, don akwai wata da ta kai ni shagon telanta da na gaya mata ni baƙuwa ce. Aiko ya amshi kayan ya bani kwanakin da zan koma, sai takalma da bags da kuma bel da wasu abubuwa na amfani na. Na yi wasa da kuɗi sosai sannan na dawo gida. A nan kuma cincin da dambun nama ta yi wa Dakta, sai soyayyar zabuwa da baba ya sa aka mishi. A can Zaria kuwa Dr. Imran Sheikh Abdul suke ta shige da fice domin a buɗe man fayil ɗina da wasu abubuwa na. Duk da hannun dakta aka yi komi, amma ya ki shiga don baya so Ahli ya fahimci abin da yake aikatawa. Yau Juma'a suna zaune a baranda dukansu malaman nan suke tattauna. Suna cikin haka sai ga Ahli ya iso. Zama ya suka gaisa dukansu, sannan ya kalli Dr. Bature cikin murmushi ya ce, "BYC, ko za ka raka ni ne Bauchi?" "Bauchi?" Duk yan gurin suka haɗa baki. Cikin izza ya ce, "Ish, wani abu ne?" "A'a, Allah ya dawo da kai lafiya," suka ce mishi. Kallon dakta yi sannan ya ce, "Baka ce komi ba." "No friend, gobe zan shiga Abuja," ya faɗa a hankali. "Oke, ba za ka raka ni ba?" Kawai da kai yayi cikin murmushi ya ce, "Kusan haka." "To kar ka je, wurin yarinyar nan zan je." Murmushin mugunta da takaici dakta ya ce, "Ka ce ina gaida ita, ka ce aljuhun baya yana kewar tsiwarta." Da yake bai kira sunanta babu wanda ya kawo Husnat. Daga kafaɗa yi sannan ya ce, "Oho, zan gaya maka. Ka san ta tsane ka, but idan muka shirya zan tuna mata kai."
Yau ina jin kishirwanta ne. Girgiza kai dakta yayi, bai ce mishi komai ba, sai sun koyar da kanshi da yi. Kwana biyun nan yana wasa da zuwa sabis, dan shi kanshi bai san dalilin shi na kin zuwa church ba. Ya danganta haka da aikin da ya sha kanshi, mabiyan shi sai kiran shi suke ya dawo. Bayan lafiyan shi kalau, Husna ita ce damuwar shi, domin ko ba zai yi su ci gaba da mu'amala yana Kiristan tana Musulma. Mai bi ta farkin ta ba, abinda zai yi tana dawowa zai yakice damuwarsa ya zuba a kwandon shara, sannan ya maida goben shi da addinin shi sama da komai. Na idan yana bibiyar ta, zuciyar shi za ta iya sanya shi sabon Yesu. Wannan ita ce dogon nazarin da yake kwana da ita yake tashi. Washe gari Asabar, cikin shigar alfarma Ahili ya taso motar shi sai Bauchi. Ya iso da tambaya, sai dai tun kafin ya iso cikin garinmu Manga da abokan shi suka mishi rashin mutunci na fitar hankali, kamar za su kona shi da ran shi. Labari ya zo mana cewa su Manga sun hana wani mutum zuwa garin nan. Allah sarki, haka Ahili ya koma. Kar ka damu, wannan sharrin wancan kafirin ne, za mu jone. Ranar da zan tafi makaranta, baba ya tura ni cikin gida. Abin dariya sai gashi har da cewa muna jiran tukuicin boko. Yanzu matar baba ya wale, sai kuwa suka saka dariya. Dariya na yi musu, sannan na ce Allah ya taya ni tsare kimata. Wannan maganar ta sanya su shiru har na fita, suna zaune sake da bakin su. Har mararraba suka rako ni. Abin mamaki sai ga dakta zuba kayan yayi muka koma cikin gari, ya gaida baba da yan uwansa, sannan ya yi musu wankan hannun cikin aljihu. Sosai ya kashe bakin mutane, sannan ya dawo da ni gaban baba, suka min faɗa sosai. Sannan baba ya ce, "Malam, ga amanar ta, na yi maka alƙawari da ruhin Yesu mai tsarki za ta dawo cikin amincinsa, ni kuma na baka amanar ta cikin amincin Allah." Sosai iyayena suka yarda da dakta. Sannan da zai tafi ya ce, "Mubarak, zaman gida ba fa na maza bane, ka bani takardarka mu nema maka aiki da SS." Shafa kai Mubarak ya yi, sannan ya ce, "Da ina son na cika Federal Poly ne na nan Bauchi shekara 2. To duk yadda kuka yi, ka yi min magana, ina tare da kai." Haka ya gama zai tafi, ya kalli Abdul sannan ya ce, "Malam Abdul, ka ki makaranta, zan dawo next week, ka shirya military school Jos. Mima, ke ma addar mu zaki biyo ko School of Nursing zaki?" Tsalle ta yi sannan ta ce, "Yayi, duk wanda ka zaba min ina so." "To shikenan, zan zo next." Ni dai ban ce komi ba har muka gama, sannan muka yi sallama za mu bar garin. Zuwan Manga naga ya fita, sun yi magana. Can ya koma cikin mota ya ɗauki abu. Yana zuwa ya miƙa mishi key ya ce, "An jima za su zo kawo maka, amma ka yi ƙoƙarin zama na gari." Godiya har da ihu. Haka muka bar garin. Naga yana kallon gurare tare da gyaɗa kanshi, bai ce min komai ba. Kaina na kalla ta tagar motar, ji na ya ajiye min abu akan cinyata. Na juya, iPhone 12 Pro ce. Ya ɗaura min kwalinta, bai ce min cikin cikanki ba, ni ma ban damu na tambaya ba. Sai can na ji kunya ta kama, na ce, "Na waye?" Banza ya ba ajiya ta. Sai yanzu na tuna tun da ya zo sannu bai haɗa ni da shi ba. Ka yi haƙuri, me aka min? Juyawa na yi na kalle shi, sannan na mai da kaina a titi. Daga haka bai kuma ce min komai ba. Ba mu tsaya ba gaskiya sai Kaduna, inda ya kai ni Sado Beauty aka min gyaran fuskan da
Zaɓa min man shafawa, sai kaya da yi ta jidan min tare da takalma, kai duk wani abin da zan saka na fito yar yayi ya saya min. Gurin cin abinci muka je, na kasa ci sai da yayi min take away. Ba mu iso Zaria ba sai ƙarfe 3. Ya kawo ni wani state, sannan ya fito ya fara shiga da kayana, ina bin gidan da kallo. Muna shiga ciki naga an saka komai har da kayan kallo, ƙaramin fridge, duk abin da zan buƙata akwai a gidan. Gobe zaki shigo school saboda kuna da class, akwai direban da zai zo yana kai ki da dawo da ki. Wannan gidan ki zauna har ki gama sauran lokacin da ya rage. Ba zan tuna miki komai ba, sai dai ku yi ƙoƙarin kare kimarki. Batun wancan gayan ki manta da shi, ga komai na bar miki. Yadda kai na yi kawai, don wallahi ba zan ƙyale Ahil ba. Yana tafiya na rufe gidan, na ci gaba da yin kimtse gidan, ina duba abin da zan ci. Tunda na yi sallah na kwanta, ina tashi na tuna da kayan shi da zan bashi. Ban kira shi ba don bana son yayi tunanin wani abu. Washe gari ƙarfe 9 direban ya zo. Doguwar rigar baki na saka wanda yake da ratsin golden a jiki. Na naɗa kaina da gidan golden. Sannan na fito riƙe da jaka na fito. Zama na yi a cikin motar ina duba waya na lokacin ya tafi. A hankali muke tafiya har muka isa makarantar. Wata mota ne ta yi kamar za ta buge mu, muka bari ta wuce. Parking space muka je, na gama ɗaukar komai na buɗe motar na fito, yayin da shi ma ya fito cikin motar shi cikin wata kafiran shadda ash color, sai gaban shi dakta sanye ya da Canada suit. Kamar an ce ya juyo fuskar shi sai a kaina, bakin shi na rawa yana nuna ni da yatsa ya ce, "So mun taɓa ango ya dafa amarya." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.